Titinmu da ya kama da kan Ƙofar Waika, unguwar Daɓai zuwa Ring Road. Magana ta gaskiya, ko yau ɗin nan na biyo hanya tamu, tunda ni ɗan kasuwa ne kuma ina kasuwar Ƙofar Wambai, kuma a gidana a nan unguwar Daɓai yake. A yanzu haka 'yan kwangila suna ƙoƙarin kwashe kayan aikinsu. Ko yau ma na biyo hanya na ga masu aiki ba sa aiki. Da wannan ne nake kira da mai girma gwamna, ya kamata a kira shi kwamishinan ayyuka a duba na tsanaki, tunda musamman ga damana tana ƙoƙarin kamawa.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Hakikanin gaskiya, kasuwar Ƙofar Wambai, a majority 'yan Kwankwasiya da kuma 'yan kasuwa da suke cikin kasuwar Ƙofar Wambai ba su ji daɗi ba da abin da a tsohon kwamishina mai tafiya da yi, Abbas Sani Abbas, ya ɗauko maƙiya ya sa su a cikin tsari, wanda kuma duk ɗan kasuwar Ƙofar Wambai baya tare da wannan lamarin. Akwai mutane da suke tafiya a cikin umbrella ƙwaya ɗaya na wannan kasuwa ta mai albarka ƙarƙashin jagorancin Ciyaman Alhaza. To magana ta gaskiya, lokaci guda sai muka ji labari cewa shi Abbas Sani Abbas ya aka yi mai je dawo ranar Asabar kafin ya tafi ranar Monday ya zo ya kira su, ya zo ya rantsar da su. To gaskiya mu 'yan kasuwar Ƙofar Wambai, 'yan gwanjo, ba ma tare da cikin wannan al'amari.
To ba su cancanta ba ne ko me yasa kuke ganin cewar ba su dace a rantsar da su ɗin ba?
Hakikanin gaskiya ba su cancanta ba. Saboda matakin farko a cikin wannan mutane akwai maƙiya, kuma muna da shaidu da evidence a baki da kuma a waya, rubuce-rubuce da suka dinga yi akan cin zarafin daga kan Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso zuwa mai girma gwamna da kuma ɗaiɗaikun mutane hatta na ƙasa. Inda ka ɗan Kwankwasiya ne, to ana mutanen ba sa ganin mutuncinka ba, irin maganganun da ba su faɗa ba na cin mutunci. Faƙi ganin gaskiya mu saboda irin wannan dalilai ne muka ga cewa gaskiya ba ma tare da cikin wannan al'amari.
Amma kada a ce watakil ko don ku ba ku aka zaɓo ba shi yasa ƙyashi ya shigo cikin al'amarin.
Ba haka ba ne ba. Duk wanda aka ɗauko a Kwankwasiya, in dai ya cancanta aka bashi, to gaskiya muna goyon baya. Amma ɗauko mutanen wanda kwata-kwata ba sa cikin tsari, ba a san abin da suke wa tsarin nan ba, hasali ma sun ci mana mutunci, an zo an sa su a cikin wannan tsari. To magana ta gaskiya ba ma tare da wannan lamari. Amma ko da yake muna yabawa da shi ciyaman na local government Chilla, sakamakon cewa muna samun labari ina iyakacin ƙoƙarinsa na ganin cewa in Allah ya yarda wannan mutane an sallame su, an kama mutanen da suka cancanta aka ba su cikin wannan shugabanci na kasuwar Ƙofar Wambai 'yan gwanjo.
Ka san ita siyasa kasuwar buƙata ce. Watakil a bayan fage ba tare da kun sani ba sun yi wani abu na bajinta wanda ake ganin ya kamata a rama kura ne ta shi yasa aka zaɓo su.
To wannan ba za a rasa ba, mu mutane ne masu adalci, musamman 'yan Kwankwasiya. Ko lokacin da aka zo aka ce a zo a da je kuma a je a rantsar da wa'annan mutane, mu ne 'yan Kwankwasiya na kasuwar Ƙofar Wambai muka ce ku zo mu zo a haɗu a yi umbrella ƙwaya ɗaya, tabbatar da kasuwa ta samu shugabanci ƙwaya ɗaya. To amma da yake ka san ita harka, duk abin da aka ce ka janyo maƙiyi ka zo ka sako da shi a ciki kada kyakkyawar zuciya, to sai ga ya je ya gewaye ta bayan fage. Rana ɗaya kawai aka ce a zo a je a rantsar da wannan mutanen. To gaskiya da a ce zaka ji kuturin ka nawa a cikin kasuwar Ƙofar Wambai, ka ce yaya wa'annan mutanen, ya ne nagartar su da cancantar su, magana ta gaskiya ba mutum ƙwaya ɗaya da zai ce wannan mutanen sun cancanta da su shugabancin al'umma.
To amma kun bibiya kun ga me yasa aka yi wannan tsari, kada a ce kuma kun yi gajen haƙuri.
To shine dai abin da dai na ce ma min bibiya, abin da muka bibiya gaskiya shine tsohon kwamishina ne da wasu daga cikin yaransa da abin da aka yi mai je dawo, wannan kuma shi ba kan sani shine ya rantsar da wannan mutane. Kuma kamar na faɗa maka a baya shine shi chairman local government mun samu labari mai kyau, in Allah yadda yana bin hanyoyin da ya kamata cewa an zo an canza wannan shugabanci da aka yi na kasuwar Ƙofar Wambai 'yan gwanjo.
Wai tun da rigima ce ta cikin gida, me yasa ba za ku zauna ku ɗinke ɓarakar ba kafin a fito fili a yi ƙorafi?
To gaskiya ne, ƙarƙashin shi chairman a Alhaza akwai shaidu da muke da su da takardu da mun rubuta su wannan mutanen ɗaya biyu ba responding ba. To kaga sakamakon su wannan mutanen ba sa son a zo a samu matsala. Da wannan ne gaskiya nake kira da mai girma gwamnan jihar Kano, a haƙiƙanin gaskiya kowace ma'aikata ko wasu gurare ɗaiɗaiku muna zargin cewa akwai wanda mutanen da suke ƙoƙarin cewa a wofantar da mutanen da suka hidimta wannan tsari na mai albarka. Ina kira da mai girma gwamna A duba akan musamman al'amari namu na cikin kasuwar Ƙofar Wambai 'yan gwanjo. An ɗauko mutanen nan da ba su cancanta ba, maƙiya ne, sun yaƙe mu daga kan kai har hatta ƙasa ƙasa ma lokacin da aka yi kamfen ɗin, a lokacin da aka yi shari'a da kuma lokacin da aka ba a mai girma Mustapha kwamishina, akwai wanda suka yi rubuce-rubuce ma a kansa, kuma har da su a ciki aka ɗauko aka ba su wannan mukami. Daga wannan magana ce kuma nake so na yi magana akan musamman a titinmu da ya kama da kan Ƙofar Waika, unguwar Daɓai zuwa Ring Road. Magana ta gaskiya, ko yau ɗin nan na biyo hanya tamu, tunda ni ɗan kasuwa ne kuma ina kasuwar Ƙofar Wambai, kuma a gidana a nan unguwar Daɓai yake. A yanzu haka 'yan kwangila suna ƙoƙarin kwashe kayan aikinsu. Ko yau ma na biyo hanya na ga masu aiki ba sa aiki. Da wannan ne nake kira da mai girma gwamna, ya kamata a kira shi kwamishinan ayyuka a duba na tsanaki, tunda musamman ga damana yanzu tana ƙoƙarin kamawa. Wannan hanya ta mai albarka, kowa ya sani ɗimbin al'umma da suke cikin wannan hanya tamu, to kuma in damana ta kama ba a san abin da zai je ya dawo ba.
To amma watakil ya kamata a ce kun bibiya kun ga ina gizo ke saƙar, kada kuma watakil akwai wani abu a ƙasa shi yasa har suka kwashe kayan nasu.
To haƙiƙanin gaskiya wannan hanya tamu tunda tana da ɗimbin al'umma, mu abin da nake tunani ko abin da muke zargi shine akwai rusau da za a yi wannan hanya. To gaskiya a bisa tunani da nake kuma gani, wannan rusau ɗin da ba a yi ba ina ga shine yake yana ɗaya daga cikin da su 'yan kwangila suke ƙoƙarin kwashe kayan aikinsu.
Me saƙonka na ƙarshe?
To, saƙona na ƙarshe shine ina mai kira da mahukunta da suke cikin wannan harka ta kasuwanci da kuma shi kansa ciyaman local government mai albarka, muna kyauta mai zato, yana bin hanyoyi na ganin an samu maslaha, musamman wa'annan mutane an canza su an kawo mutanen da suka cancanta. Muna yi masa godiya, Allah saka masa da alkhairi. Kuma ina yi wa mai gidana Injiniya Alhaji Garba Disu fatan alkhairi, muna ta ganin abubuwa na alkhairi. Allah ya masa jagora, Allah ya sa ya takwas ya ƙara yin takwas ya tai ya ta tai.